Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu a cikin wannan lokaci da nake tura muku wannan bayani. Wannan wuta da kuke gani, shaguna na nan Birnin Konni da wuta ta kama cikin dare, kowa yana gida kwancin shi, bai sa abin da a sanadin wannan wutar ba. Ga shaguna nan haka suka kwana, sai dai kowa taso da safe ya ga ikon Allah. Babu wanda ya sanya da aka yi wutan nan ta kama. Masu shaguna dukkan abin da a ciki haka suka iske su. Babu wanda ya ɗauki ko taro daga cikin abin da ake hako kullum a samu abin da za a ci. A wannan sahiya ta Laraba, wannan sahiya ta Laraba 28 wannan wata da muke ciki, aka samu wannan akasi. Wallahi, ku diba dai ku ga shaguna, babu abin da aka samu, ba abin da aka hita da shi sam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan lamari na wannan wuta, Ubangiji Allah ka mai da alheri. Hatta da wayar kura, wayar kura ashe gaba ɗaya. Inna lillahi. Kenan abin ma har wayan ga ya barka. Su Dogon Yaro ga su nan yau sun yi mugunyar sahiya. Wallahi ga wuta nan cikin kogon, cikin ramin wuta ga nan su Dogon Yaro yau sun kwan cikin mugunyar sahiya. Subhanallahi. A nan Konni wannan wuta da kuke cinka wannan sahiya ta Laraba, kamar wurin wutar tun ƙarfe 3 na dare take ci har bisa yau da safe da nake muku magana yanzu ƙarfe 7 da minti 5 nake tura muku wannan labari. Tun jiya wutar babu ruwan da za a kashe wuta saboda ana cikin matsalar ruwa ana cikin Birnin Konni. A halin yanzu ana cikin matsalar ruwa a nan cikin Birnin Konni, dalilin haka wutar ta samu haɓaka har bisa wannan sahiya da nake tura muku wannan labari ba a samu aka ci kan wutar ba. Shaguna ga su nan sai dai ba da labari. Abin da a ciki da abin da an ka iske duka ba abin da aka samu. Kai, amma fa an tafka ɓanna, na rantse da Allah. Wannan hasara sai dai daɗa a ce an gode ma Allah. Amin, amin.
Ni da daren nan ban gane ka ba.